Abin da ya kamata dai mu yi, mu sa wani emergency committee wanda zai hada da ku water board officials da kuma sub committee namu na on water resources, wanda duk da sun gama aikinsu, amma anytime dama za a kira su, za a iya kiransu. So yanzu ku zauna da su da water board officials, maybe chairman na subcommittee ka nemi mutum biyu, na gan su ma a nan, Hamza Sula Darma da shi Alhaji Injiniya Sulaiman. Ku haɗu da su a zauna between now and Friday, a ba mu shawara yaya za mu fara tackling. Ni ban zo za mu duba report na yi presenting, amma wannan daban, wannan emergency case ne. A ba mu shawara yaya za mu yi, kuma hanyoyin da aka toshe, hanyoyin da aka yi diverting ɗin ruwa, su ma a ba mu shawara how best za mu iya handling. By Friday kun yi concluding, Saturday za a iya zuwa mu zauna a office. Wannan shine abin da nake so, amma a halin yanzu ba mu gamsu da yanda ake wato supplying ɗin Kano da ruwa ba. Kusan kaso 85 na areas da ake ba ruwa babu ruwa. In ma ka ci 90, ba kai karya ba. Turbidity ɗin da yake cikin ruwan da ake turawa, Turbidity.
Kullum sai mun ɗau ruwa. Ga mu ga gidan ruwan ga.
Ba rainy season ba, amma ka ga ruwa kamar shayi.
Ga masallacin Juma'a.
So dole ne
Sai irin ƙungiyar nan ta Laraba ta wuce mana borehole, ga shi nan a masallacin.
Dole ne mu san abin da za mu yi, mu tabbatar mun gyara harkar ruwan sha a jihar Kano. So wannan fata cewa za ku fara zama by Friday kun concluding, ran Asabar a kai mana report. In Allah da za mu gyara harkar ruwan sha a jihar Kano, albarkar yanzu.